Akan harkar sana'arta ta fita ta je ta yi wani abu wanda mu a kankin kanmu muke ganin ya tsallake al'ada kuma zai ba da matsala a jagoranci na addinin Musulunci a matsayinta na musulma kuma da take sana'a tare da mu musulmai 'yan uwanta. Kafin abin ya kai ko ina mutanenmu suka yi ca, wanda mun tabbatar da Allah bai sa bai ba mu ikon hangen abin ba mun yi hukunci, da Allah ne kaɗai ya san irin tofin alatsina da tozarta da malamai za ku yi mana, za ku ɗora a kanmu. Kun saba ku shiga masallatai don ranar Juma'a ku yi huɗubobi, ku yi alƙunutu, ba ku ku yi yaran ku su yi, ku dinga tsine wa wannan masana'anta tamu ba don komai ba saboda baƙin jininta da kuma kullum ƙoƙarin kuke ku nuna wa al'ummar musulmai ku na Allah ne, ku ne mutanen kirki a zahiri. Haka muka ɗauki hukunci, muka duba abin da ya dace da ita muka mata, wanda duk irin tataɓurzar da ake ji da duk irin abin da ake yi al'umma su shaida ne. Haka mutane suka goyi bayanmu aka sallami wannan yarinya, wanda har yau ban bi ƙoƙarin mun ba da wata kafa da za mu ga cewa ta dawo cikin wannan masana'anta ba. Amma ba zan iya mantawa da masallatai da har ƙazafi malamai kuka dinga mana, abin da ba ku gani ba ku ji ba bai faru ba, saboda ku ɓata mu a cikin mutane, saboda ku wulaƙanta sana'ar mu, kuka dinga masallatai kuna buɗewa kuna ɗauko labaran ƙarya kuna yin huɗuba da su kuna suka fim. Duk da cewa cikin wannan masana'antar duk irin kulablukan abubuwan ku na addini duk muna da su. Na sha faɗa a rediyo na ce a cikin mutanen nan da suke fim akwai 'yan izala, a cikinsu akwai 'yan Ƙadiriya, a cikinsu akwai 'yan Tijjaniya, akwai 'yan baruwana 'yan kan katanga wanda su ma ba abin da suke yi, ba sa kowace ɗariƙa. Duk wata ɗariƙa da kake gani akwai su a cikin masu fim, akwai in babu akwai maƙotanka ko akwai 'ya'yanka ko akwai 'ya'yan 'ya'yanka ko akwai 'yan uwanka. Amma haka kuke rufe ido duk lokacin da kuke buƙatar wani ƙashin miyar ku ya gyaru, duk lokacin da kuke so ku nuna wa mabiyanku ku ne, sai ku shiga rediyo, ku shiga gidajen, ku shiga masallatai ranar Juma'a, daga ɗan fim ya yi tari sai ku ca a kansa ku ce gashi nan yana kaki ko ya yi amai. To, yau ina malintar ku take? Wannan wasiƙa ce zuwa gare ku malaman Kano. Ina malintar take? Shin Allah da ya aiko annabi da Alƙur'ani ya wayar da kan mutane, ya faɗa wa mutane addinin Musulunci, ya ware wata mutane ne shugabanni, ko kuma ya ware wasu jagorori, ko ya ware wasu ya ce wannan ayar ta shugabanni ce in sun yi kaza a ƙyale su, wannan ayar ta talakawa ce su kuma in sun yi ta hukunta su? Su babu faɗakarwa ne a bakinsu. Duk mutumin da yanzu ku duba abin da ya faru kan kai ku nisa a nan jihar Kano ɗin nan. Ku duba abin da ya faru. Ku ji tsoron Allah. Ku yi wa al'ummar da kuke shugabanta ko kuma kuke jagoranta a doron addinin Musulunci adalci. Ku duba abin da ya faru fa a zahiri. Yanzu wannan abin da yarinyar ta je ta yi, ta taɓa wani ko ta rungumi wani suna waƙa da sunan sana'a a fim, bai halatta ba a matsayinta na musulma, ba a yadda ba, an hukunta ta, kun yi ca, kun yi surutai duk da kuka dama. Yanzu ita wannan wanda ya zo ya faru akan 'yar gwamnan jihar Kano a matsayinsu na shugabanni. Wancan fim ne, kashi 70 idan suka kalli fim sun san ƙarya ne, sun san ƙirƙiran abu ne, labari ne, wani abu ne ake don nishaɗantarwa ko don zama a ja hankali ko a nuna maka wani abu. Wannan kuma life ne, gaske ne, halattawa akai. Idan ka kalli kai nazari akan abin, halatta abin akai, domin shugaba da ya kamata ya tsawatar, shugaba da za a yi koyi da shi a matsayin gwamno, a matsayin 'yar gwamno ta zo za a yi aure, kafin auren nan a yi wa'annan pictures ɗin a dinka turawa ana yaɗawa a duniya, mutane suna kallo. Wannan an halatta wannan abin ne wa kowa ya dinka yi. Kuka shiru da bakinku. Aka zo aka yi raye-raye da fati, ku duba hotunan da ake turawa 'yar musulma mace. Amma yau Juma'a ta wuce, babu wani malami da ya iya fitowa ya ce ƙala Allahu ta'ala, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Kun yi shiru da bakinku. Ku duba kwanan nan yau yau ɗin nan zuwa jiya bidiyon da ake turawa, shi kuma ko a wannan je ko can garin angon aka je, ku duba irin hotunan da ya mace yar musulma take yi, wanda suturar da yanda take abin da a jikinta bai kai kwatan abin da ya na ta waccan da ta yi bai kai kwatan abin da wannan yarinya ta yi ba. Amma ku duba abin da kuka yi shiru da bakinku. To wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah ba zai bar ku ba. Za mu faɗa komai za ku faɗa sai dai ku faɗa, kuma komai za ku yi sai dai ku yi. Za mu gaya muku gaskiya kamar yadda Allah ya sallada harshen ku, ya ba ku ilimi, ya zaɓe ku ba don kun fi kowa imani ba, ku gaya wa al'umma gaskiya, al'umma ta yi koyi da ku. Al'ulama'u ku ƙarasa zancen. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ku ya bari magadan annabawa. Yau ga irin abin da yake faruwa a doron ƙasa, kuna zaune kuna kallo, kun yi shiru da bakinku. Wai mun ji ta wata kafa ma an ce an yi raɗe-raɗin ko kuma an yi sanarwa, an yi shelar cewa kada malamin da ya huɗu ba, jita-jita ne wannan watakila ya faru, kada malamin da ya huɗu ba akan wannan harkar aure da aka yi a jihar Kano. Muka zuba ido mu ji juma'ar za ta juma'a ta zo, ni dai da jin kunne na ban ji wani masallaci da aka yi huɗu ba da ta shafi wannan abu ba. Sannan kuma ban gani ko a social media wani ya ɗauko wata huɗuba ta wani malami ba. Allah ya ji kan Malam Gumi, shi ne kaɗai yanzu ba dan ya mutu ba, shi kaɗai ne yanzu muka ga bakinsa yake iya buɗe baki, shi ma dan yana Kaduna ne watakila yakan iya buɗe baki ya magana a ɗauko ana sa a social media. Abin da aka yi bai dace ba, ba musulunci ba ne, ba al'adan musulmai ba ne, an ci amanar Hausa Fulani. Wannan zalunci ne malaman Kano, wannan ƙasƙanci ne kuka yi wa addinin musulunci. Billahi alqudrati wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah ba zai ƙyale ku ba. Ku sani duk abin da zai faru da annobar da za ta faɗo mana, wallahi ta kanku za ta fara. Saboda ku ne kuke gani ku faɗa, kuke gani ku yi shiru, ku kuka zaɓi ai haka, ku kuka jaddada wa mutane cewa hakan ya halasta, domin ba ku yi magana ba. Kun ga amsa ce. Kuma akwai ɓangaren da kuke yin magana. Da a ce duk abin da ya faru ba kwa magana, sai a ce al'adar ku ne haka, dama ba bai halatta ku yi magana ba. To kuna zaɓen wani abu ku yi magana akai, wani abu kuma ku bar shi. To wallahi tallahi ku ji tsoron Allah. Wannan wasiƙa ce gare ku malamai, ni ku na turo wannan saƙon. Ku ji tsoron Allah, ku faɗa wa al'ummar musulmi gaskiya, domin ba su ne za su tambaye ku ba, Allah ne zai tambaye ku ranar alkiyama. Ilimi da jagoranci da ya baku na al'ummar annabi, yaya kuka aiwatar da shi? Idan kuka yi wa wani faɗa yayi kaza, to wani ma in yayi, ba ruwanku da rawaninsa, ba ruwanku da girman kujerarsa, ba ruwanku da wani mukaminsa. Ku duba littafin Allah ku ce qala Allahu ta'ala, ku duba littafin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam hadisi ku ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ku faɗi gaskiya ko akan kanku ne malamai, ku faɗi gaskiya ko akan kanku ne malamai. Kun san wannan bai kamata abin da kuka yi ba, kuma abin da kuka yi zalunci ne, kuma mun gaya muku duk kuma abin da za ku faɗa ku faɗa. Dama kun saba kun faɗa abin da ba mu san ma ba mu tsammanin ma a rayuwa za a iya ga ɗan adam shi ba. Dan haka wallahi tallahi Allah ba zai ƙyale ku ba, kuma tsakaninmu da ku sai Allah. Yawwa, wannan shine saƙon da zan tura muku. Allah Ubangiji ya ba mu lafiya, kuma Allah ya bi mana hakkinmu.